Yanzu yanzu saƙon Sheikh Adam Abdallah Adam zuwa ga mawaƙi Soja Boy. Har yanzu dai mutane da malamai suna ta kira ga mawaƙi Soja Boy ya shiga taitayinsa game da abubuwan da yake yaɗawa yanzu. Duk don ya samu kuɗi, kuma bayan Allah ya rufa masa asiri, amma yake wasu abubuwan wanda zai jawa kansa fushin Allah. Domin kuwa wannan hanyar da ya ɗauko kai tsaye za a kira ta da cewa faɗa yake da Allah, domin kuwa duk abin da Allah ya hana shi, shi yake yi, kuma yake ganin ai ba komai bane, da ka roƙe shi zai yafe maka. Inda Soja Boy ya yaudari kansa akan wannan tafiyar ta cewar duk abin da zaka samu kuɗi, in dai zaka samu kuɗi kawai ka yi shi, ka bar maganganun mutane, babu abin da za su baka. Inda yanzu ya ɗauko wata waƙa wacce cikinta gaba ɗayanta batsa ce, haka cikin bidiyon waƙar gaba ɗayansu tsiraici ake nunawa, kuma ya ce wannan bidiyon waƙar a tsakiyar azumi zai saki sabon bidiyon, idan an sha ruwa kowa ya je ya kalla. Inda akan wannan Sheikh Adam Abdallah Adam ya aika masa zazzafan saƙo, ga kuma abin da Sheikh Adam Abdallah Adam ɗin ya ce. Amma kafin nan dai muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Amma duk wani fasiki babbar abin da ya fara yin asara kenan a rayuwarsa. Allah ya ce ban yadda da kai ba, ban aminta da kai ba, baka cikin ahalullahi kenan, baka cikin mutanen Allah, baka cikin wanda Allah zai wa rangwame ko ya wa sassauci, saboda babu yarda tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Lalle wannan ba karamar asara bace ba. Ubangiji ya bamu labari sama da aya ɗaya ko biyu, ba ma ya shiryar da fasikai irin wannan, wanda suka yi tallan fasikanci, suka shelanta shi, suka koyar da shi. Allah ya ce a cikin alkur'aninsa mai girma, wallahu la yahdi alqaumal fasiqina. Allah ce ba na shiryar da mutanen da suke fasikai. Tafarkin ma ba za a yi musu gamdakatar su haushi su tafi dodar ba. Fasiki yana cikin asara, fasiki yana cikin masifa. Wani abin da ya ɗaure min kai ya jawo yin wannan hudubar, a cikin satin nan ina scrolling a Facebook, kawai sai na ga wani mawaƙi da yanzu yake tashe na yaɗa baɗala da fasikanci a cikin mutane, ya rubuta ɓaro-ɓaro wai ya yi wata waƙa ta batsa wacce take cike da fasikanci, amma ba zai saki wannan waƙar ba sai 1 ga watan Ramadan don mutane su yi bauɗa baki da ita. Allah yake wa izgilanci. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan Ramadan yake wa izgilanci, yake wa fasikanci. Ubangijin da ya saukar da azumin da Qur'ani a watan azumin yake gayawa ga wata waƙa nan yayi hadda furtawa da wannan lafazin, fasikanci ne a cikin tazalla, amma ya tanade ta ne dan 1 ga watan Ramadan musulmai su yi buɗe baki ta hanyar jin wannan waƙa da ita fasikanci. Allah ya tsine wannan mawaki, Allah ya wulaƙanta shi. In shiryayye ne Allah ka shirye shi, in ba zai shiryu ba Allah ka mai da kaidinsa kansa. Abin da ya kudurta na aniyar cutar da musulmai Allah ka ɗora masa a wuyansa. Ya ƴan uwa masu daraja, Allah ya faɗa ce wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Ya ƴan uwa, shi fa fasikanci shela yake yi na halaka al'umma da rushewar al'umma, shine babban sababi na jawo dukkanin wani bala'i da mutane suke ciki. Wa sababu hululil bawar, hanya ce da take shelar karewa al'umma. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, Allah ya ce in muka nufaci halaka kowace iriya alƙarya, amarna mutura fiha, sai mu umarni ga masu jin daɗin cikinta, masu wadata, fa fasaqu fiha, ko kuma masu mulki da masu iko, fa fasaqu fiha, sai su fasikanci a wannan gari ko a wannan alƙarya, fa haqqa alaiha alqawl, sai alƙawarin Allah, sai umarnin Allah, sai mai tabbatuwa daga Allah sai ya tabbatu a kanta. Fadammarnaha, Allah ya ce sai mu rusa ta tadmiran, rusawa. Ashe wannan ayar ta nuna mana fasikanci, aikata laifin wasu mutane yana iya jawo al'ummar gaba ɗaya bala'i da tashin hankali. Laifin wasu ɗaiɗaiku yana iya jawo a al'ummar gaba ɗaya ta tsinci kanta cikin matsaloli wanda babu kai babu gindi. Idan muka kalli irin rayuwar yau da muke ciki, wallahi yana da alaƙa da irin fasikancin da ake. Yarinya ƙarama ta fito ta bayanin ita irin iska ce a shafinta, ita karuwa ce a shafinta.
Ita tsinanniya ce a shafinta, ita mara kunya ce, ta tasgaɗe duk a shafinta. Yarinya ta bayyana haka, ko ta nuna wata kadara mai yawa, ta nuna wani fasiki can, wani mujirimi shine ya siya mata don ta yi fasikanci ko ta yi mujirmancinta, kuma ta nuna wa duniya, ta yi shiga ta tsirara a shagonta ne, a wuraren sai da kayayyakinta ne, ba tare tana jin kunyar kowa ba. Kuma al'umma suna sharing ɗin haka. Da haka followers na bijirarru, mujiramai, fasikai har ya fi na malamin da ya fi kowane malami ilimi a garin. Adadin masu bibiyar fasikan ya fi adadin masu bibiyar malamai masu karantarwa. Ya ƴan uwa masu daraja, Allah fa bai taɓa daidaita mumini mai yin biyayya zuwa ga Allah yayi daidai da fasiki wanda yake tozarta tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Bai taɓa yin daidai ba. Allah bai taɓa haɗa su ba, ba kuma za su taɓa zama daidai ba. Ubangiji ya faɗa a Ƙur'ani: "Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun." Allah ya ce afaman kana mu'minan, wanda ya zama mumini, mukhlisi, abidi, mai bin Allah, mai biyayya, wanda ya yarda ya zauna akan umarnin Allah da hani, kaman kana fasikan, to za su yi daidai da wanda shi kuma ya bi tafarkin ya zama fasiki? Allah da kansa ya bawa a duniya amsa, ya ce la yastawuna, ba za su taɓa zama daidai a cikin al'umma ba. Amma bil aks, a wajen Allah ne haka, a wajen muminai mutanen ƙwarai ne haka. Amma wallahi a rayuwance yanzu fasikanci shine yake cin kasuwa har a wajen mutanen gari. Fasikanci shi yake cin kasuwa. Misalai kamar haka: wata rana akwai wani mawaƙi zai yi waƙa, wani mawaƙi ne, ba na son ambaci sunan kowa, amma sanannen mawaƙi ne a Kano. Ya ce sai an ba shi naira miliyan 5, waƙar awa ɗaya kawai da zai yi, abin da ake biyansa 5 miliyan naira. Sai ya ce ba zai yi ba. Suna neman ragin, ya rage musu naira 500,000 su ba shi 4.5, ya ce ba zai rage ba. Sai suka bi ta hanyar wani abokinsa. Sai abokin nasa ya ce bari zai muku ragi. Sai suka kira shi a waya, suka ce, ya ce ku yi haƙuri, ya ce to shikenan, an ma karɓi 4 miliyan, ba ma sai an ƙara rage musu ma 500,000 saboda sun biyo ta hannunka. Sai shi wanda ya kalle ne ya dariya, ya ce malam, kai kuna can kuna ta wa'azi ko ba watanni, shekara da shekaru, babu wanda zai sai awa ɗayan ku a naira miliyan 1 ma. Da kansa ya gaya mu wannan. Na ce ƙwarai ko haka ne. Yau ka auna mawaƙin da zai waƙa ya zagi ɗan siyasa ne, ya ci mutuncin ɗan siyasa ne, gobe za su iya shiryawa da wannan ɗan siyasan da ya ci mai mutunci, ya ba shi kuɗi na bala'i don ya ƙara yin zagi ga wani ɗan siyasan da da suke shiri da juna. Yanzu irin kuɗi da mawaƙi zai iya samu, da malami zai ganganci a gan shi yau ya gaisa kawai da wani ɗan siyasa ya dawo, ya sai mota, ya shiga bala'in hatta almajiransa. Malam ya je wajen ɗan siyasa wane ya yi kuɗi ya dawo. A lokacin da wani mawaƙi mujirimi fasiki wani daga cikinsu zai iya samo abin da ya wuce 1 biliyan naira a sanadiyar waƙar da ya zagi wani.
To kun da ji zazzafan saƙon Sheikh Adam Abdallah Adam ga mawaƙi Soja Boy, me za ku ce akan haka? Muna addu'ar Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.